أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث تنزيلا.
Na'am.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخر تجهر بصلاتك ولا من الظل وكبر.
أعمالنا وقولوا قولا وكل ضلالة. Zuwa Madina shekara na Sa'ad bin Yusuf yatin amanu bi rabbihim wa sati da ya wuce inda uku. Yau za mu yi matashiya da farkon aya ta 94 da ƙarfin Allah, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كانت لكم الدار الآخرة عند الله.
Miyagun 'ya'ya su ne Yahudu, kuma ma suka ce to sun ji dai mina alaman ankara, in dai a wannan gidan musuluncin ne wanda ya kai da'awa to sai dai ka zo da hujja, ba ka da hujja.
ويعذب من يشاء.
Yahudawa sun yi da'awa suka ce nahnu abna'illahi, mu ƴaƴan Allah ne, nahnu abna'ullahi, mu ƴaƴan Allah ne, wa ahibba'u, sannan cikin ƴaƴan ma mu Allah ya faso. Da'awansu ta farko kenan. Da'awa ta biyu, wa qalu lan yadkhulal jannata
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Shi ma.
تلك أمانيهم.
Na'am.
قل كنتم صادقين.
Yahuda suka ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, har abada ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya zama ba yahude ne ko ba nasara. Sai ka ce gidansu su da a wurinsu dukan mu nan yan wuta ne. Wanda zai shiga aljanna sai wanda ya zama ba yahude ko ba nasara. Daɗin abin aljanna na waye? Na Allah ne. Sai ce tilka amanihum, wannan ba wani abu ba ne kawai face gorace gorace ne, da'awan baki. Amma qul hatu burhanakum, Allah ya ce to tunda kun yi da'awa, wanda zai shiga aljanna sai ba yahude ko ba nasari. To kun yi da'awa, ku zo da hujja. In kuntum sadiqina, inda a wanda kuka yi gaskiya ne. To tunda ba hujja sai Allah ya ce bala man aslama wajhahu.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه.
Na'am.
فله أجره عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Sai Allah ya ce to tunda ba ku da hujja, bala man aslama wajahu, ce da su maganan ba haka ba ne ba. Maganan ƙarya ne. Man aslama wajahu lillahi, duk wanda ya fuskantar da fuskansa, zuciyarsa zuwa ga Allah, da wannan aƙida ya ƙudurce ta na imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littattafan Allah da ya saukar, imani da manzanni, imani da ranar lahira, imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Wanda ya ƙudurce wannan a zuciyarsa, wa huwa muhsinin, yana mai miƙar da wuya, yana mai kyautatawa zuwa ga Allah, to wannan falahu ajruhum inda rabbihim. Allah ya ce su tare da su ladan su na wurin ubangijinsu.
Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tare da su, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba. Shine anan Allah ya ci gaba da yin musu raddi, ya ce kul, ce da su, in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunillahi, idan ya kasance gidan lahira shine aljanna wanda yake wurin Allah, khalisatan min dunillahi, na min dunin nasu, naku ne ku kadai, ba wani wanda zai shiga cikin mutane sai ku. Shine khalisatan min dunin nasi, naku ne ku kadai koma bayan mutane. Gadan da zai sa ku shige ta kai tsaye ita ce mutuwa. To fatamannawul mauta, to ku yi burin mutuwa, ku yi burin ku mutu yanzu mana kawai, sai ku je ku shiga. In kuntum sadiqin, inda a wanda kuka yi gaskiya ne, ku yi burin mutuwa. Ai shi da khalaqal mauta wal hayata.
الذي خلق الموت أيكم أحسن عملا.
Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, shine wanda ya halitta mutuwa a nan duniya, wal hayata, sannan ya halitta rayuwa dawwamammiya a lahira. Ya yi haka ne liyabluwakum, domin ya jarraba ku, ayyukum ahsanu amala, wane ne cikin ku zai kyautata aiki. Ai ko mu yanzu abin da yasa ba kai gorin ka mutu ba, ai baka san me zaka taras ba. Duka ga mu a cikin masallacin nan, ban dai san ku ba. A ce yanzu ga zaɓi kai tsaye, duk wanda yake cikin masallacin nan in yanzu za a karɓi ransa sai aljanna. Wallahi billahi kalma ɗaya ba zan gurin ƙara ba. Ai duka ba wani abu bane ba, me zaka taras ita ce kawai. Amma a wannan wahalar rayuwar duniya, duk ta inda aka biyo duniya sai ka gaba taimaka ba. Jiya da shekaran jiya masara 100,000 ana ta wayo ana ihu, ko ba haka ba? Yanzu kuma sai gata tana ansa dubu nawa? Tana ansa 45,000. Haka ne ko ba haka ne ba? Sabuwa ma aka ce 27,000. Shi ma ana wayo ana ka gani za a yi asara, ba a tausaya manoma ba. Kenan ta yi ƙasa wayo, ta yi sama wayo, sanda ta yi sama wayo da dalili, yanzu da ta yi ƙasa wayo da dalili a wurin ɗan Najeriya, a wanda yake wannan duniya. Duk ta inda duniya ta zo maka ba za ta yi maka daidai ba. Ilimin gane wannan da kyau, shi sa Allah ce to ku yi gurin mutuwa mana, inda a wanda kuka yi gaskiya ne, ku yi gurin ku mutu kawai shi kenan. Ai duk ibadat kowa za a ga lahira yake jin tsoro. Sabbai suna ibada ne tukuru, wallahi lahira, lahira, matsalansu lahira. Tatajafa junubuhum anil madaji'i.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i, suna nisantar da jikunansu daga wurin baccinsu. Yad'una rabbahum, suna bautan ubangijinsu khawfan wa tama, din jin tsoron lahira da kwaɗayin rahama. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, abinda muka azurta su da shi kuma suna ciyarwa. Duka firgicin da razanin na lahira ne. To amma tunda ku ne 'yan aljanna, ba wanda zai shiga aljanna sai ku, Allah ya ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku yi da'awan mutuwa inda a wanda kuka yi gaskiya ne. Sai kuma ya ce
ولن يتمنه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah ta'ala ya ce walan yatamannahu abada, har abada ba za su yi burin mutuwa ba. Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ya gabata. Yasa ba za su yi burin mutuwa ba. Ɗau'an aw karahan, ba za su yi buri ba. Ila mun fahimci wannan da kyau. Wallahu alimun bil zalimin, Allah ya ce Allah masani ne game da azzalimai. Wallahi Allah ya sani. Wallahi dan Abbas ya ce da sun yi gurin mutuwa, wallahi ba wanda zai kwana. Babu wanda zai kwana. Da a zuciyar sun ce to bari suna son su mutum, Allah sai Allah ya kashe su. Ina shi da'awan da suka yi mai ƙarya ne. Shi yasa a suratul Juma'a sai Allah ya ce qul ya ayyuhal
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Na'am. Wala
ولا يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بما بالظالمين.
بالظالمين. Allah ya ce qul, ce da su, ya ayyuhal ladina hadu, ce ya ku Yahudawa, in za'amtum, in kuka ruwaita, annakum awliya'u lillahi, cewa ku ne masoya Allah, min dunin nasu, koma bayan mutane. Sai Allah ya ce to shikenan, fatamannawul maut, Allah ya ce ku yi gurin mutuwa, in kuntum sadiqin, inda a wanda kuka yi gaskiya ne. Allah ya ce wala yatamannahu abadan, nan kuma walan yatamannahu abadan. Sai Allah ya ce wala yatamannahu abadan, har abada ba za su yi burin mutuwa ba. Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu me ya aikata. Wallahu alimun bil zalimin, Allah masani ne game da azzalimai. In ka matsa gaba sai ce qul innal mauta
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ce qul, ce da su, innal mauta alladhi tafiruna min, lalle mutuwan nan da kuke guje masa. Allah gwanin bayani sai ce fa innahu mulaqikum, shi zai haɗu da ku. In aka ganka a guje daga yan rakas, ka zo wucewa ta masallacin nan a guje, ka riƙe hula kana ta gudu, wanda ya fito yana son ya duba ya ga me ya biyo ka, zai kalli kofan ga ne ko zai kalli hanyar kofan kona? Ina zai kalla? Ba kuma an sa ba. Kofan kona zai kalla, domin tun da ka fuskanci kofan gaya ne, abin da ya biyo ka yana ina? Yana bayan ka. To amma banda mutuwa, innal mauta alladhi tafirruna minhu, sai ce me? Fa innahu mulaqikum. Inda kake gudun, inda ka fuskanta, to nan mutuwar take. Ita munnan mutuwa munnan banza ne, gudun mutuwa gudun banza ne. An yi wasu mutane da Allah su ba da suka saba ma Allah, sai Allah ya jefa musu annoba, ya jefa musu kiyashi. Ka san Allah gwani, da kaga kana tsiya ƙyale ka ne, ka zama mushriki baka fi ƙarfin Allah ba. Dan bid'a kake baka fi ƙarfin Allah ba. Wanda bai san Allah ba ne zai gaya maka. Wani ya taba gaya mai cewa wannan abin da muke yi inda ba kyau, Allah ya san yadda zai yi da mu. A gona ya jahilci Allah. Ai ba zai bari mu yi ba. Allah ka jahilci Allah.
Ila mun gano wannan da kyau. Ha ina, wallahi baka fi ƙarfin Allah ba. Mazinaci kake, baka fi ƙarfin Allah ba. Kake, baka fi ƙarfin Allah ba. Ɓarawo kake, baka fi ƙarfin Allah ba. Ɗan luwaɗi kake, baka fi ƙarfin Allah ba. Wallahi ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Da breakfast ɗinka na safen yau, wallahi Allah zai iya kashe ka. Da fitsarin da ke jikinka, wallahi kafan fitsari zai kashe ka. To ba ka gani ka je bayi ma za ka shiga irin bayin gidan tarayya, ka tarar da mutum kuma ka matsu nan da nan sai a gaba kwamanda a gabanka, amma kana fareti. Ga nan da nan kana tsalle. Ka je asibiti ka ga wanda suke kasa fitsari mana. Ita shi ɗaukan mataki, ai ba wani ɗauka, ba wani lokaci za a yi ba. Wa ma ya'lamu junudu rabbika illa hu.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Ai ba wanda ya san rundunar Ubangiji sai Allah. Ya jefa musu kiyashi. Kawai kowa sai kiyashi ta shige hancin shi. Kawai sai mai take ci, mai take ci, sai dai ga ya faɗi ya mutu. Wani mutum da ya ga haka ya tattara kayan shi. Ya je ya haƙa rami ya rufe taskokin dukiyar shi, kawai ya gudu. Idan aka ɗauki shekaru, inda za su mutu sun mutu. Ya samu wani mutum ya ce to ya zo ya tafi wannan gari, ga abin da zai bashi, ya je wuri kaza akwai taskokin shi, kawai a tattaro mishi, ba ma zai koma ba. Ka je aka haƙo, aka tattaro, aka kawo. Ana kawowa, yana buɗe akwatin, yana ɗaga wani sutura, sai ga nashi kiyashin kawai shige hancin, sai faɗi ya mutu. Fa innahu mulaqikum, shi mutuwa zai gamu da ku. Thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, sannan Allah zai ba ku labarin abin da kuke aikata. Koma suratul nisa'i, aina ma takunu
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke mutuwa zai riske ku. Ka lura duka biyu Allah ya hada maka can, innal mauta alladhi tafiruna minhu me fa innahu mulaqikum, nan kuma aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke wallahi mutuwa zai riske ku. Wallahi farin in kaga ka tashi a wannan ginshikin, wallahi kwanan ka ne bata kare ba. In ya kare wallahi sai dai a gaba ka sakan minti. Kowa inda yake wallahi an kaga ka tashi. To gina shugaban malamai kila shi saboda shugabanmu ne ya fi ƙarfin haka. To kaji shi ma ya ce ina fa aina ma takunu yudrikum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna wani gini ne wanda aka tsananta ginin sa burji, wallahi mutuwa sai dai kwanan ka bata kare ba. Wani kai dan Najeriya wani ma wa'azi ne Allah bai maka ba. Mutuwa ta je ta ɗauke shugaban ƙasa yana kan karagar mulki. A lokacin a fostan shi za a ga ana baba daddage, haka ake cewa baba daddage, kuma haka za a ga ya dage. Ashe ba zai dage ma mutuwa ba. Shugaban da ake jinsa yake takama da ƙarfin soja, ba wata ƙasa da take daga masa yatsa, wallahi bai karya ba.
Ai an san shugaban a wannan ƙasa. Aka mutuwa ta je ta ɗauke shi. Sarkin gargajiya yana kan mulki, shi ma fa bata bar shi ba. Malami magajin manzan Allah, shi ma fa a wannan fa ƙasan bata bar shi ba. Shugaban ƙasan ya sauka, bata bar shi ba. Ba wanda ya fi ƙarfinta. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko da kuna wani burji ne da aka tsananta ginin sa, to ta bi mutum ciki. A fannin masallacin locus, mace ta haihu ranar sallah, cikan 40 ɗinta, ta gama wanka, ta goyo yaron nan, ta yi mishi kwalliya irin na sallah, za a haɗu da yan uwa. Wallahi a nan locus za a haɗu da yan uwa, a karɓa, a yi ta barka, a yi ta munna. Kun gama sallan kawai, yan uwa suka gewaye ta, ta ciro jaririn ta ba su gawa. Ana sallan, ina ruwan Allah? Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kulli shay'in indahu bi ajalin musamma. Shi da ya bayar, shi ya karɓa. Kowa kuma da ka sani, wallahi akwai wannan iyaka a tare da shi. Ka ce wai za ka wuce shi, yasa ka ji Allah ya kalubalance su. Allah ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, har abada ba za su yi gorin mutuwa ba saboda abin da hannayensu ya aikata. Wallahu alimun bi zalimin, Allah masani ne ga azzalimi. Sai kuma ya ce
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يؤمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يؤمر والله بصير بما يعملون.
Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nas ala hayati. Allah ya ce wallahi zaka same su, su Yahudu su suka fi tsanani son rayuwa, su suka fi tsananin son rayuwa a cikin mutane. Wala tajidannahum ahrasan nas ala hayati wa min alladhina asharaku, da wayanda suka zama mushrikai. An ce ka nemo wayanda suka sa rayuwa a gaba, duniya kawai suka sa a gaba, babin farko da ko Yahudawa, sannan sai mushrikai. Su mushrikai ma sun ɗara Yahudu, saboda su Yahudawa akwai wanda suka yi imani da lahira. So ta Al-Imran ta ce laisu sawa.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Na'am.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Salihin.
وأولئك من الصالحين.
Allah ya ce laisu sawa'a, ya ce ahli kitabi ba dukkansu ne ba ɗaya, ba dukkansu ne ba kafirai, ba dukkansu ne ba mushrikai, ba dukkansu ne ba mutanen banza. Sai Allah ya ce min ahli kitabi, cikin mutanen littafi, ummatin, akwai wasu jama'a, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, tsakiyar dare.
من أهل آيات
Allah ya ce wahum yasjuduna, sannan suna sallah. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, suna imani da Allah da ranar lahira. Wa yusari'una fil khairati, suna rige-rige wurin aikata alheri.
Allah ya ce ulaika minas salihin, wa'innan suna cikin salihan bayi. Kaga sai Allah ya ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sun yi imani da Allah da ranar lahira. Daidai lokaci da su kuma mushrikai da hariyun suna cewa in hiya illa hayatuna
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا
wa ma illa ad-dahr.
إلا الدهر.
Su suna cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, ai wannan ba wani abu ne face rayuwa ce ta duniya. Namutu wa nahya, muna rayuwa ne muna mutuwa. Wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, ba wani abu ma ke halaka mu ba, ba wani abu ke kashe mu ba, zamani ne. Su suna ganin daga wannan rayuwa, shi daga wannan rayuwa to an gama, ba wata rayuwa bayan wannan, in aka mutu ba za a tashi ba. Za'ama alladhina kafaru
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ya ce za'ama alladhina kafaru allam yu'minu allam yub'athu, kafirai mushrikai sun ruwaita cewa in suka mutu ba za a tashe su. Qul bala, sai Allah ya ce za a tashe su. Wa rabbi, na rantsi da Ubangiji na, maganan da suka faɗa ba haka ba ne. Watan kafiri ba shi da Allah. In ka ji Allah yana rantsuwa, to ya rantse ma kafiri ne, kuma ko ya rantse ba zai yadda ba. Ya rantse ma mummuni, shi mummuni kuma ko Allah bai rantse ba ya yadda. Ce qul bala wa rabbiya la tub'athunna, Allah ya ce wallahi za mu tashe su. Thumma latunabbi'unna bima amiltum, sannan kuma za mu ba ku labari, za mu ba su labari game da abin da suke aikatawa. Wa zalika ala Allah yasir. Wallahi dawowa da su a wurin Allah abu ne mai sauƙi. Ma khalqukum wala ba'thukum
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة.
Allah ya ce ma khalqukum wala ba'thukum, da halitta ku da tayar da ku wallahi ba ɗaukar lokaci ba ne. Illa ka nafsin wahida, kamar Allah ya ce face kamar rai ɗaya ne. Ai da ka ganka nan da kun aka same ka, in ya ce za ka mutu wallahi kun ɗin ne. In ya tashi tayar da ku ba wata wahala ba ne. Hatu algafata malam, yin ka bai yi ma Allah wahala ba. Allah barin tambaye ka, da kirkira da photocopy wanne fi wahala, wanne kamata ya yi wahala? Kirkira. Ba abu a samar da shi in za a sha wahala a nan ne. To shi Allah ba abin da ke gagaran shi, wa zalika alallahi bi aziz, ba wani abin da ya buwaye Allah. Idan baka san Allah ba, baka yi imani da Allah ba, shikenan. Shi yasa ce ma khalqukum wala ba'athukum, da halittanku da tayar da ku illa ka nafsin wahida, face kamar rai ne guda ɗaya. Wani lokaci ma daga mata mala ai kana gani sai a ce yanzu ta haihu. In mutum zai mutu ha kawai sai ga kawai ba shi, yanzu nan kuma ran ya fita, yanzu an shigar an ce gashi, an jima kuma ba shi. Wanda yake wannan sai Allah. Shi sa yadda da wannan ka zauna lafiya. Shi sa Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nas ala hayatin wa min alladhina asharaku. Allah ya ce don da suka zama mushrikai, su ma suna son duniya. Shi yasa akan duniyar su wallahi ba ta tunanin rayuwar wani. Ka bi da kyau ka gani. To wannan yaƙe-yaƙen da ake yi a duniya, ai za ga Amerika akan duniyarta ba ta kallon in za in mutum in za ta ƙarar da duniya, ita ta zauna ta wawushe man fetur a wuri kaza, ta zo tattalin arzikin wuri kaza, saboda su duniya ne a gabansu.
Kila mun gane wannan da kyau. Duniya ne kawai. Haka su ma mushrikai. Aka ce maka wane mushriki ne, to kai kake ƙirga kanka rayi, shi akan duniyarsa akan ka wallahi zai karar da kai. Yasa kuke ganin bokaye ya yi ya zama silan mutuwan wani saboda duniyarsa. Ya yadda ya haukatar da wani saboda duniyarsa. Ya yadda ya yi zina da wance saboda mai duniyarsa. Ya yadda a fasa kabarin wani, kabarin wance a ciro ta a yi zina da ita saboda duniyarsa. Saboda duniya ce kawai. Isa ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa yana cewa wala taj'al ad-dunya akbar hammi. Ya Allah, ka sanya duniya ta zama ita ce mafi girman himman. Wallahi zaman ka lafiya duniya ka sa ta a hannu. Na sha wannan bayani, ka sa duniya a hannu, kar ka sa ta a zuciya. In ka sa ta a hannu, to abin da yake hannunka in zai bata maka lokaci, me za ka yi? Yadda shi za ka yi. Amma da ka sanya shi a cikin zuciya, to an gama. Abin da ke zuciyarka ko ina kuna tare. To da ka sa duniya a cikin zuciya, an gama. Da ta zo sai ga idanka ya makanci. To abin da ke da alaka da lahira kuma Allah ba zai shige maka gaba ba. Ilimin gano wannan da kyau. Ya za ga sahabbai sun zauna lafiya ne, suka ba duniya dismiss letter, suka fatattake ta, suka sake ta, sai suka zauna lafiya. Ita zama ita ke biyo su, saboda ita duniya tana da wannan shuma ce. In kai banza da ita sai ta biyo ka, sai ta biyo ka duk inda kake. Idan ka sa ta a gaba ka ce ita kake nema, to kuma wallahi kun dinga saɓani. Eh, malam Sabitu, zaka yarda da ni, dan an jima ƙarfe 11 ka kama hanya kana tafiya, sai ga inuwanka yana biye da kai. Haka ne ko ba haka ne ba? To da za ka jiyo ka ce bari ka zo, shi kuma ka biyo shi, me zai rinka yi shi kuma? Sai ya rinka gudu kuma. Wai ka juya ma duniyan baya, tana cewa wallahi sai mun je duk inda za ka. Sannan kuma ka jiyo ka ce to ni bari tun da kina so na, bari in zo ni ma a rungume ki, sai ta shiga me? Sai ta shiga gudu. Ana nuna maka haka duniya take. In baka yi da baka jaraba, an jima ka gani. Ha, ba ka gani? Sai abu yana tsada kana ganin nan ne za ka yi kuɗi. Yanzu masarar nan da ta yi tsada, akwai wanda ya je sai da gidan shi ya kama haya, ya sai masara ya tara, zai yi kuɗi. Wallahi haka ake gaya, gidansa ya je ya siyar, ya je ya kama haya, ya sai masarar nan 60,000, 70,000. Yanzu ta zube 35,000, 40,000. Kaga da ya je can zai same ta, sai ta kauce. Aka ce wani ya je ya ci bashin banki ne, ta yin fari ya faɗi ƙasa. Ana taya ta ya ji 30,000 30,000 sun zuba buhu 1000 da wani abu. Ka bi da kyau ka gani. Algaf da malam, in kana so ka ma fahimci duniya, wallahi kai jifa da ita, ka zo ka riƙe lahira. Zaqa damul iman man radiya billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin rasula. Kaji abin da ke sa nishadi a duniya, wallahi shi ke sa nishadi. Zaqa damul iman, ya dandani zaƙin imani. Man radiya billahi rabba, wanda ya yarda da Ubangiji shine abin bauta.
Wa bil Islami dinan, ya yadda addinin Musulunci shine addinin sa. Allah ya sa a zuciya addinin Musulunci shine da activities ɗinsa. Wa bi Muhammad rasulan, ya yadda Annabi Muhammad shine abin koyinsa. To kaji shiga shigan zaman lafiya. Sai ga ka ije aikin gwamnati, amma wallahi ba abin da ke damun ka. Kila mun gane, abin da kake samu an rage albashinka, abin da kake karɓa, kana karɓan 250,000, sai a ce an rage ya dawo 150 ko a jikinka. Ba za ka shiga uku ba. Amma da ka sa ta a cikin zuciyarka, to tana motsi, za su motsa da zuciyarka, shine nan da nan sai ka samu paralyze, sai ciwon zuciya, sai heart attack. Wallahi na san malamai lokacin da El-Rufa'i ya kori ma'aikata, na san malamai da yawa dalilin wannan wallahi paralyze ya kama su. Na san malamai da yawa shine silan mutuwansu. Saboda a zuciya take, duk abin da ke zuciyarka yana motsawa, wallahi zai motsa da zuciyarka. Ilimin gano wannan da kyau. Shi sa ka bi da kyau ka gani, duk Qur'ani yana gaya mana ne. Allah ya ce wa minal ladina asharku yawadda ahaduhum, ɗayan su zai yi burin, yana burin law yu'ammaru alfa sanata, ina ma da za a raye da shi shekara 1000, ya rayu shekara 1000, ba fa shekara 100 ba. Kila mun gane, ba 120 ba. Malam ba kana gani ba, da ka kai 40 ba ka fara ƙasa, 50 haka, 60 haka, arzal umur. Duk mai imani cikin addu'o'insa yana gudun ya kai arzal umur. Komai sai an maka, ka zama kaya ana shanyanka. Muna yara da ko wani dattijo yana wurin mazan gudu ne, Allah ya yi mai kyan ƙira. Akwai wani abokinmu ya rasu. Idan dattijon nan za a gan shi yana da ƙarfi a jika, yana da faran keke, zai hau ka gan shi ta ta ta. Ya dawo kasuwa sai ya biyo ta lungu a keke. Sai wani abokin namu ya ce, "Alhaji, Allah ya mun Allah ya sa an karko irin naka." Amin, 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 amin. Mai barkwanci da yara ne. Ran na hawa keke ta gagara, sai dai tafi a kafa, keken bayi da ƙarfin tuƙata. Ran nan tafiya a kafa ya je kasuwan ya gagara, yana gida. Fitowa tafiyan ya gagara sai da sanda. Da sandan ya gagara sai dai a ɗauko shi a zo da shi zaure. Ya alola ya sallan shi a nan, yana bin sallah a zaure. Ya gagara shi ma. In aka fito da shi aka zaunar da shi, komi alwalan yin masa ake yi. Wannan abokin namu ran nan tsautsayi ya shiga da shi gida. Ina shiga da shi a zaure, ya gan shi a zaure, ya yi bayan gida a wurin, ya yi fitsari a wurin, ya yi dama-dama. Yaro baya mantuwa, ya ce, "Alhaji, Allah ya sa kan yi karko irin naka." Yanzu ya tukka, yanzu ya warware, saboda ya fara kai arzalil umri. Wani dattijo ya rasu, yake cewa ita duniya za a kai lokacin da a ƙasan ana yayinka, duk duniya ana yayinka, duk ƙasashen duniya ana jinka, Ana nan, ana nan, sai a dawo kuma sai ƙasan ku. Ana nan a ƙasan naku sai ya zama ba inda ake yayin ka sai jihar. Saboda idza tamma shay ba da na ƙasa, in abu ya cika kuma zai rinka ƙasa. Ana nan a jihar naku sai ya zama ba a yi da kai sai a local government. Ana nan a local government din naku sai ya zama ba a yi da kai sai a anguwanku. A anguwan naku ana nan wallahi za a fara manta da kai. Ya yi tunani cewa wani na nan kuwa, sai a gidanku. Ila mun gane wannan da kyau. Ƙurewa ruwa sai ya koma kwari. Yasa duk mai hankali ba yadda danginsa, duk mai hankali bai yadda gidansu. Amma sai gan sun yi gaba ba sa waigen gida. Alhali aulawiyat, gata na ƙarshe yana ga 'yan uwan kai. Gada ya samu mulki, 'yan uwan shi yake gudu. Ya samu dukiya, ba ta 'yan uwan shi yake yi ba. Kuma wallahi gadan ƙarshe wa'inda za su rungume ka wallahi su ne. Daga 'ya'ya, danginka su ne. Isa Allah ce da za a rayar da su shekara 1000. Allah ya ce wa ma huwa bi muzahhazihi min al'azabi an yu'mar. Allah ya ce wallahi bai zamo zai tsere ma azaban Allah ba. Wai dan an rayar da shi, saboda ai yana saba ma Allah. Ai manzo Allah ya ce khairukum man dala umruhu wa suna amalu. Sharrukum man dala umruhu wa sayyi'u amalu. Mabibicin ku shine wanda shekarunsa ya nisa ya kyautata aiki. Mafi sharrin cikin ku shine wanda ga shekaru 120 amma bakin boka, dan bori ne, kwarto ne, siyan kayan sata yake. Ilimin gane wannan da kyau. Shine mafi sharri cikin mutane. Ashe yawan shekaru a saban Allah ba riba ke cikinta ba. Yawan shekaru a biyayya ga Allah, shi yasa Allah ya ce wa ma huwa bi muzahhazihi min al'azabi an yuma. Allah ya ce wallahu basirun bima ya'malun. Allah mai gani ne game da abin da suke aikata. Sai kuma ya ce
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
To wannan aya dalilin saukanta shine Yahudawa suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka fuskance shi, suka ce ya kai baban Qasim, mu muna son mai maka tambayoyi guda biyar. Idan ka ba mu amsan su, to ko shakka babu za mu yadda cewa kai annabin Allah ne kuma za mu bi ka. Saboda haka ga tambayoyin. Sai maza Allah ya ce to ku faɗa menene tambaya. Sai suka ce to ba mu labari akan annabtanka, a habirna an alamatin nabi, ba mu labari akan me yi alama na annabta. Qala, sai maza Allah ya ce tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu. Shi alama na annab na mutum ya zamo annabi, idansa ne yake bacci amma zuciyarsa baya bacci. Ya sai ga wata shari'a ma wani umarnin da Allah yake so ya bamu sai ya cusa masa a cikin bacci, saboda zuciyarsa ba ta bacci. Sabanin kai. Suka ce to mun yadda da wannan.
Suka ce to ba mu labari, ya ake yi miji da mata a ce mace ta zo haihuwa sai ta haifi mace ko ta haifi namiji, alhali miji da mata suke yin ma'amala, ba a samu namiji namiji mace mace ba? Fatan malam ba Yahude da ka gan shi, wai shi dai abin da yake so ya yi ƙure, ya yi ƙure. Isa an kaga iliminka na ƙoƙarin ka tutsa mutane ne, in ba isa ba, ba Yahudan yau kenan. Ka sa akwai irin waɗannan su ‘yan naƙadi ne, man ja'a naƙida raja'a faƙida. Ina gefe kawai ina kaɗa kai. A gama ya ce, "Wannan ne malami." Shi kuma da za a ce zo ka hau kai, ba zai yi 1 bisa 10 abin da wannan malami yake yi. Isa ba ruwanka, gwargwadon abin da ka iya, fattakullaha mastata'tum. Dada ba an ce ka zo da abin da gwargwadon da za ka iya yi. Ilimin gane wannan da kyau. Ka daɗe baka ce mana jahilai ba, dama ai ba mu ce mu malamai ba. Ya amma zo ka sa tebur kuma ka yi abin da muke yi. Nan kuma sai a bambance. Eh, jahili yake, eh, to mun yadda. To kai kuma malami zo ka zauna ka yi abin da shi jahilin yake yi. Ka ga nan sai a bambance. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Suka ce to yaya ake yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to ga yadda abin yake. Yace yaltaqil ma'ani, ruwan ne guda biyu yake haɗuwa a cikin mahaifa. Fa idza allama ar-rajulu, idan aka ce ruwan namiji shi yayi rinjaye, ilimin gane wannan da kyau, ma almar'ati ya rinjayi ruwan mace, a zakarat, shikenan sai Allah ya halitta namiji. Wa idza allama almar'ati, idan ruwan mace, maniyin mace shi ya rinjaye akan maniyin namiji, shikenan unsat, sai kuma ayi mace. Sai suka ce mun ji wannan mun yadda. To ba mu labari, Isra'il annabi Yaqub ai yayi rashin lafiya, me ya haramta ma kanshi? Yace ya haramta ma kanshi naman raƙumi da nonon raƙumi. Kila mun gano wannan da kyau. Suka ce to mun ji, kayi gaskiya shi ma. Ce ba mu labari, in hadari ya taso mukan ji ana tsawa ana walƙiya, shi kuma fa? Sai ce mala'ika ne Allah ya wakilta, wanda shi ne wannan abun yake hannunsa na kora giragizai. Wannan kora giragizai da yake yi, tsawon da yake ma giragizan yana a shayar da ruwa wuri kaza, gari kaza, anguwa kaza. Ce to wannan tsawon da yake musu, to wutan da yake fitowa bakinsa shine wannan walƙiya. Tsawon da yake musu shine kake jin gari kamar zai rushe. Allah gwani malam. Da ya so da wannan walƙiyar kawai an gama. Tsawon ɗaya da ya taho da ita, da ya ce ta subuce shi kenan. Wata rana wani mutum ya zo zauren gidanmu ya samu mai rediyo ya ce mishi, wallahi tsawa ne ta faɗo mu. Ya ce muka ganka a nan? Ya ce tsawa ba kuwa? Ya ce wallahi tsawa ne ta faɗo ba kafa. Ya ce muka ganka kuma ka zo nan da kafanka. Ya ce ba dai tsawa ba. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Ya ce haka tsawa, ya ce wutan da yake fitowa bakin mala'ika ne. Suka ce to mun ji, kayi gaskiya. Suka ce to Saura ɗaya. Ita ce ka ba mu labari akan cewa wani annabi ne yake kawo maka wahayi? Wani annabi ne? Ai, wani mala'ika ne yake kawo maka wahayi? Eh, wani mala'ika ne, muna son mu ji. Sai ce mala'ika Jibril. Sai ka ce ai huwa aduwwuna. A kaji abin da zai sa kuma za mu yi imani ba, abu ya lalace. An samu sana'a a biyar. Sai yarda da huɗu. Shi huwa aduwwuna, ai shi maƙiyinmu ne. Ai annabi yanzu bil harbi kenan wal qital. Ne wanda wurin yaƙi ke saukowa da faɗa. Wal azab, shi ake turawa ya azabtar da mutane. Ana son halaka gari sai a tura shi ya ɗaga ya kifar. Ai wallahi maƙiyinmu ne, lau qulta Mika'il, da ma ka ce Mika'il ne. Da ma Mika'il gama da allazi yanzilu bir rahama wan nabatu wal qada. Inda shi ne fa yake saukar da in ka ji iska mai, in ka ji rahama tana hannun shi, in aka yi shuka shi yake fito mana da tsirrai, ruwa in ka ji yana sauka yana hannunsa. Ai da ma shi ne, ma ka ce Jibrilu, ai wallahi ba za ka ji inda ba za mu yi imani ba. Shine Allah ya ce to kul ga ya musu man kana aduwwan li Jibrila, wanda ya zamo maki ne ga mala'ika Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi. Allah ya ce shi Allah subhanahu wataala nazzalahu ala qalbika, yana saukar da Qur'anin ne a cikin zuciyarka bi iznillahi, da izinin Allah. Sai Allah ya faɗa abin da yasa suke ƙin Jibrilu ba wani abu ne, saukan wahayi ne. Ilimin gane wannan da kyau. Saƙon da yake kawowa ne yasa suke ƙin shi. Sai Allah ya ce to man kana aduwwan li Jibril, li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Shi yake saukar da shi. Yadda abin yake, Allah yana saukar da shi ne a cikin zuciyarka, domin zuciya nan ne wajen fahimta, nan ne wurin fahimta. Shi yasa duk abu idan zuciyarka bata fahimce shi ba, aikin banza ne. Haka ne ko ba haka ne ba? Ai yan wuta a wutar jahannama abin da yasa suka yawaita a wuta ba wani abu ba ne, zuciyarsu ne bata karɓa ba. Walaqad zara'na
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Na'am.
وأولئك هم الغافلون.
Allah ta'ala ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinn wal ins. Haƙiƙa mun yi halitta mafiya yawa dan wutar jahannama, dan wutar jahannama mutane da aljanna. Wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinn wal ins. Haƙiƙa mun yi halitta dan wutar jahannama mafi yawa cikin mutane da aljanna. Allah ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Kun gani ko? Suna da zukata ne ba su fahimta da ita. Abin da ya kai su ga haka rashin karɓan zuciya. Zuciya ko meye ake karantawa, yi ƙoƙari ka fahimce shi, zuciyarka ta ɗauka. Isa nan Allah ya ce fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi, da iznin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gasgata abin da ke gaba gare shi, wa huda, sannan kuma shi Qur'ani shari'a ne, wa bushra lil mu'minina, bishara ne ga masu imani. Bishara ne ga masu imani. Idan kaga kana sha'awar karanta Qur'ani, kana sha'awar sanin fassararsa, kana gane wa'ad da wa'id, kana gane bishara Ma'ana kana fahimtar ayoyin Allah, suratul Fatiha, ƙoƙarinka ka fahimci suratul Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, Arafi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, imani ya kai ka ga haka. Allah ya sanya maka star ne na imani. Domin gashi ya ce wa hudan, shari'a ne, wa bushra lil mu'minina, bishara ne ga masu imani. Amma idan kaga kullum baka sha'awar karanta Qur'ani, suratul Fatiha an tafi an baka, la ilaha illallah, suratul Baqara an tafi an baka. Wannan a cikin mutane fa akwai wanda yanzu inda zaka tsare shi ba, ka ce kana neman fassara daga suratul Fil zuwa suratul Nas, ba surorin gida ba wanda muke karanta a sallah, wallahi malam zaka sha mamaki. Bai sani ba, bai san bai sani ba, bai sha'awan ya sani. Manya da yara, wallahi malam ƙarancin imani. Domin idan da imani ba za a samu wannan ba. A ka bi mana allazina atainahumul kitaba.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته.
Haka.
أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Kaga sai da shi allazina atainahumul kitaba sune wanda muka ba su littafi, yatlunahu, suna karanta shi, haqqa tilawati, karanta shi na da gaske. Sai Allah ya ce ulaika yu'minuna bihi, wa inna su suka yi imani da shi. Kaga sai alakanta karatun da mene? Imani. Sake komawa allazina amanu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Kaga sai Allah ya ce allazina amanu sune wanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatan suna natsuwa ne da ambatan Allah. Allah ya ce ulaika yu'minuna bi, ko ba ka ba? Yace wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala, ku saurara, bi dhikrillah tatma'innu bihil qulub, da zukata da ambatan Allah zukatan mu ne yake natsuwa. Ko ma Isra'i wannan zulmi.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Shi ma wala yazidu
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Ya ce wani nazili min alqur'ani ma huwa shifa'u, muna sassaukarwa daga Qur'ani abin da ya zama waraka wa rahmatin lil mu'minina, sannan kuma ya zamo tausayi ga masu imani. Wala yazidu zalimina illa hasara, bai kara ma azzalimai komai sai dai hasara. Wallahi tallahi jama'a, mu yi da gaske wurin bibiyar wannan littafi, alama ne na imani, nisa da shi kuma alama ne na raunin imani jama'a. Shi yasa Allah ya ce wa huda, shari'a ne, wa bushra lil mu'minin, sannan bushara ne ga masu imani. Ayan ƙarshe.
من كان عدوا لله وملائكته وكتبه وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
To wannan ayan ina ganin cewa za mu ije ta, duk da ba mu samu wurin tsayuwa cikakkiya ba, amma duba da yanayin lokaci kuma na kuma hango wani bako yana mana make-make, to kuma bai daidai ba ya zamo cewa ba amfana da kalmomin shi guda biyu ba ko uku. Na hango shugaban majalisar malamai, na hango, sai in ya shigo za ka gan shi. Gila mun gane, na hango malam dan masani yana make-make, ko ba haka bane ba? Wannan yan mintocin da ake da shi 5 ɗin nan, karmaka Allah, bismillah, zo ka sanya mana albarka. Alhaji dan masani, ko na komanta ni ma na yi kuskure ba, Alhaji dan masani.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى الدين.
بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, ina gida na ji karatu, tun ina masallaci na ji karatu. Na ce bari yanzu, dama ina son ganin shi. Ya to bari yanzu in amfani da dama guda biyu, in samu abin da na samu, sannan kuma in gan shi. Amma tsakani da Allah ban zo da niyyar ce komai ba, shi yasa ma na ƙi shigowa. Tunda ji ina ji tas a waje. Allah ya samu dace. Na gode da aka sami shigo din. Hakika bawa ya samu kanshi a irin wannan lokaci a cikin masallaci, akwai riba masu yawa. Bari faɗi kuda guda ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallar subahi ya kuma zauna a inda ya sallan ya ci gaba da ambatan Allah har rana ya bullo, sai tashi na fula raka'a biyu, za a ba shi ladan hajji da umra ta matan ta matan. Allah jama'a tsalha ya hajji da umra yake.
Allah ya maimaita mana.
Ya mutu su guda kenan. Bayan Allah yana muku addu'a, Allah shi kai ku maka da ƙarfin ku.
Amin.
To gashi cikin awa abin da bai wuce awa ɗaya za ka samu ladan hajji da umra. Yace ta matan ta matan, cikakku cikakku. Saboda haka kun ga shi abin farin ciki ne. Baya ganin kuma ma wa bajtama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa zakarahumullahu fi man inda. Riba huɗu a dunkule. Da ɗaya wasu al'umma ba su zauna ba suna karanta littafin Allah, suna darasin littafin Allah tsakaninsu, face sun samu sakamako guda huɗu. Na ɗaya, illa nazarat alaihim sakina, face sai natsuwa ta sauka gare su. Kai da gani kasa akwai natsuwa a wurin nan. Na biyu, wa gashathumur rahma, kuma sai rahma ta lulluɓe su. Na uku, wa haffathumul mala'ika, kuma mala'iku sun kewaye su. Sai uwa uba na ƙarke wanda shi ya shafi kowanne ma, wa zakarahumullahu fi man inda, Allah sai ya ambace su cikin waɗanda suke cikin list ɗin shi wanda ke kusa da shi. Wannan ya isa sharafin ga ɗan adam, ya isa ɗaukaka da martaba da daraja a ce Allah ya ambace ka cikin na kurkusa da shi. Kaman kana kusa da kansila kenan, kana jin kai wani ne. Kansila wanda ba zai iya baka mota ka hau ba, kana jin kai wani ne, balle a ce ɗan majalisa na tarayya ma speaker. Na'am. To sai aka zo aka ce uwa uba Allah ne da kanshi zai saka cikin list ɗin wanda suke kusa da shi. Kaga ba wani abin da za a yi maka da ya wuce wannan. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya azurta mu da wannan tagomashi ɗin. Allah ya sa ababen da muke karantawa ya zama hujja a gare mu, a ce qara'atu kitaballahi wa amantu bihi wa tasaddaqtu bihi. Ce na karanta littafin Allah, na yi imani da shi, kuma na gasgata shi, na aiki da shi. Allah ya ce ku je aljanna. Ba wani riban da bawa zai samu irin a ce Allah ya ambace shi. Ubayy bin Ka'ab, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi, Allah Maɗaukakin sarki ya umurce ni in karanta maka qul ya ayyuhal kafirun. Sai ce wa sammani Allahu, Allah ya ambaci sunana ya ce maka Ubayyu? Ya ce na'am.
Ubay ya fashe da kuka, ya ce wannan kalman ta fi a bani jajayen raƙuma, a ce Allah ya ambace ni a lafazi ya ce Ubayyu. Allah ka samu dace. Ban zo da niyan ce komai ba, sai dai tunda Alhaji Malam Alhatu Bello Amaru ya sa in ce, to na ce. Fata Allah madaukakin sarki ya azurta mu da aiki da abin da muke karantawa, domin ilimi ba aiki da shi linzami ne mai ƙarfin gaske a gidan wuta. Ya wuta bi jahannama yawmal qiyamati, ay wuta bi rajulin yawmal qiyamati fayulqa fin nari fatandaliqu aqtabu batnihi, wa huwa yaduru bihi kama yaduru al-himaru fi ar-raha, fayajma'u alayhi ahli an-nar fayaquluna lahu alam takun ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar? Qala bala, kuntu amuru bil ma'rufi wa la atihi wa anha 'anil munkar wa atihi, aw kama qala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za a zo da wani mutum ran alkiyama, za a jefa shi cikin gidan wuta, hanjin cikin za su zazzago, yana jujjuyawa a cikin wuta kamar yadda jaki ke birgima a rairayi. Za a tattara mai 'yan wuta suna mamaki da irin yadda yake ciki. Abin da zai sa wanda ke cikin wuta ya tsaya yana mamakin wani, kasa abin ba mai sauƙi ba ne. Za su ce, wane, me ya kawo wannan gida? Ashe ba kasance kana umarni da kyakkyawan aiki ba, kuma kana hani barin mummunan aiki a duniya? Ya ce tabbas na kasance ina umarni da kyakkyawan aiki, ina hani da mummunan aiki, sai dai inda matsalar take, ina umarni ne ba na yi, ina hani kuma ina yi. To kun ga wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Alqur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja ne a kanka. Laka alkhairi, alayka sharri. Allah ka kare mu. Allahumma ij'al alqur'ana hujjatan lana wa la taj'alhu hujjatan alaina. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum. Malam masana, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce abu biyu ya kawo shi sai ya zama abu uku kuma. Shi ne ga shi yanzu ya shayar da zukatanmu. Wannan safiya Allah ya maimaita mana. Ya ƙaro mana irinsu da yawa. Sati da ya wuce ma abin da ya faru kenan. Malam Mustapha Al-Rehan ya zo nan shi ma. Ya zauna. A ce ya fito gida ne kawai sai ya fara jin ƙira'a, ya ce a to wannan fa ina ya dinga biyowa sai da ya zo nan. Sai ban hango shi ba sai da aka gama karatu. Shi ko wannan sai na hango wannan hulan da yake da ni aka siye ta. Yawa. To dai yanzu duk Najeriya ba mai irin wannan hulan sai shi, saboda ni a inda aka siyo ta da ni aka siye ta. Duk inda na ganta yanzu zan gane ta. Amma ya baka kyauta, to ka sani in ka zo masallaci za mu gane wanda ya baka. To ita na hango sai na ce wancan dan masani shine ka ga na yi kuskus da social media ɗaya ko je ashe na cinka. Kun ga mun amfana gaskiya. Kai ma yanda ka faranta mana rai za mu faranta maka rai da wani abin da na san a duk duniya yanzu ba abin da kake buƙata irin shi face in ce Allah ya ji kan Alhaji, ya ji kan hajiya, ya musu gafara, ya musu rahama, ya sa suna kyakkyawan matsayi. Kuma wani abin da har yanzu nake faɗi nake nanatawa ya burge ni, ran da aka ce mahaifinsa ya rasu, dukka za ka shiga damuwa, amma abin da ya burge ni shine a inda ya samu labarin mahaifin ya rasu a ƙasa mai tsarki. Addu'o'in ba za ka haɗa su da wanda za a yi su a nan ba. Muna kuma fitowa a Shi masallacinmu na masauki aka shi ma cikin shugabannin da suke jagorancinmu, ana gaya mishi nan da nan ana sallah ya sanar, shi ma a nan ya samu addu'o'insa. Kaga wannan ba ƙaramin arziki ba ne, kuma Allah ya tsara haka ne ga dukkan alamu ya zama cewa baba ya ci riban waɗannan addu'o'i. Domin ai ba a wannan shekara malam dan masana za shi aikin haji ba, a wannan shekara, shekarar da aka zo daban, an zo nan sai ya gaya mun cewa zan tafi aikin haji. Na ce Allah ya sa albarka, Allah ya sa mu tafi tare. Shi addu'a na tana da ƙarfi ma da sai Allah ya karɓa. Ina zuwa a wannan shekarar sai ba biza. Shekara da ya zagayo sai ni kuma aka ce za a yi aikin haji. Ina zaune sai aka turo ma aka ce za mu tashi ta Imo. Sai na ji an ce malam ɗan masana shi ma zai tashi ta mene, ta Imo. Amma ba mu san rana ba. Sai ya kira ni ya ce mun za mu tashi fa ranar Lahadi. Ni kuma a lokacin ban da wani labari, na ce to sai mun zo kenan. Ni kuma ranar Asabar aka sanar da ni aka ce za a tashi ranar Lahadi. A to za dai a tashi ranar Lahadi, kaga yanzu shekara ɗaya. Sannan yanzu ya zo mai wata ɗaya rana ɗaya. Yanzu me ya rage? Jirgi. Mun tafi airport, sai na lalibe shi, sai ce su ma ga su nan suna shigowa. Yanzu a airport ɗaya za mu tashi, me ya rage? Jirgi. Ana zuwa aka zo ana ba da passport, aka ba shi aka ba ni. Wallahi kawai sai ga mu a cikin jirgi, ga inda yake ga inda nake. Ba nan ba da aka je aka sauka, still sai aka sake ba mu ɗaki, ga gadona ga gadon shi. Wannan yasa duk hotunan da za ku gani sai ku ga muna tare. Sai da wata 'yar uwa ta ce mun, wai wannan ɗan uwanka ne? Na ga ko ina tare kuke. Na ce babban ɗan uwa kuwa, domin ɗan uwa ne na me, na addini. To akwai wani abin da ya faru wanda na ci guri Allah bai kaddara ba, kuma har yanzu ina ganin shi da wannan. Ran da sarki ya rasu, da shi aka tsaya aka wanke sarki, sannan kuma aka je aka yi komai. Ran da babanmu ya rasu, takaddan da babanmu ya bari na wasiya a karanta, na kasa karantawa, shi ya zo ya karanta. Sai na ce cin tuwon kishiya ramako, nema da ina nema da yaddan Allah sai na rama wannan. Sai Allah ya karɓi kwanan mahaifin muna tare a Maka. Amma Allah ya cika mun buri na, tunda addu'o'ina na daga cikin addu'o'in da suka raka shi in Allah ya yarda. Muna addu'a Allah ya mishi gafara, ya masa rama, ya sa wahalar shi ya kare. Shugaban malamai yaya ya cinye kawai. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.